Yana ga cikin sharrin dimokuraɗiyya shine rana ɗaya kana iya zama shugaba. Wani na ga cikin fault da ya mai da harkar dimokuraɗiyya ta zama wato tsari na corruption. Saboda ita ana iya yin tsalle ɗaya ka zama mai. Yau ɗin nan na karanta labari na an ci gaban ƙarar Donald Trump. Donald Trump, shugaban ina? To yau an ci gaba da ƙararsa. Laifuka da ake zarginsa da su na maguɗi, na satar bayanai, na masoyansa, ƙarfafa su su yi ta'addanci da me dalili da yasa duk cikin shugabannin Amerika yake fuskantar wannan matsala? Saboda shi rana ɗaya me ya tsalle, bai taɓa kansila ba, bai taɓa ɗan majalisar, bai taɓa yin komai ba. Rana ɗaya da kuɗi da charisma da influence ya me ya jagoranci Amerika. Saboda haka sai kurakuransa suka yi me suka yawa. Da a ce an biyo ta mataki daki daki daki, mai yiwuwa abin da ya yanzu da ba zai yi shi yanzu ba. Kuna gane Hausar? To ku ji da kyau, wannan magana ita ma tana da muhimmanci. Saboda haka ku daina ɗaukar yankan rake kuna kai su mahallan da suke sensitive, wallahi za ku yi nadama. Na'am, ban ce duka ba, ana samun 'yan ɗaiɗaiku za a ga su yankan raken ne amma sun yi wani abu, kuma su ma in ka bi diddigi sai ga suna da wata kariya da ta ba su damar wannan mai experience ɗin a rayuwa. Saboda haka duk abin da yake muhimmi ana ɗaukar lokaci wajen jira domin yinsa da kuma adaninsa da kuma yin tanadinsa. In ba kai haka ba, to kai ma za ka samu matsala.